Mai'adua Kano ta Arewa, wannan shine kirarin garin Mai'adua. Shi da wannan gari yana a ɓangaren arewa maso yammacin birnin Daura. Ga dukkan alamu kirarin Mai'adua yana nuna cewa gari ne na kasuwanci kamar yadda Kano ta haɓaka ta harkar kasuwanci. Ana ma jin cewa mazauna farko na garin fatake ne 'yan kasuwa masu yada zango zuwa ƙasashen ƙetare. Gari ne wanda yake iyaka da jamhuriyar Nijar, sannan kuma Kanawa sun ba wannan gari muhimmancin gaske har sai da ya zama cibiya ta kasuwanci. An yi hasashen cewa wasu mutane ne a ƙarƙashin jagorancin Diskuɗi daga garin Maimaji da ke cikin jamhuriyar Nijar a yanzu suka baro gida tare da iyalansu suka zo suka sauka a wannan wuri. A wannan lokacin wurin ƙasurgumin daji ne mai matuƙar itatuwan aduwa. Da suka zauna sosai sai suka gina rijiya mai ni'imar ruwa. Bayan da suka gama gina wannan rijiya sai suka sa mata suna Mai'adua. Wasu masana tarihi suna ganin daga sunan wannan rijiyar ne aka samu sunan garin Mai'adua. Sannan kuma wasu na da ra'ayin daga sunan itatuwan garin ne aka samu sunan Mai'adua. Ana jin cewa garin Mai'adua bai wuci shekaru 150 da kafuwa ba. An kafa shi ne bayan jihadin Shehu Ɗan Fodiyo. Binciken da aka yi ba a samu shekarun da sarakunan suka yi mulki ba, kawai sunayen sarakunan da ake iya tunawa su ne kamar haka. Dan garin Mai'adua kafin Hakim: Sarkin Gabas Diskuɗi, Sarkin Gabas Isa, Sarkin Gabas Usman, Sarkin Gabas Maiwada, Sarkin Gabas Gotu, Sarkin Fulani Ahmadu, Sarkin Fulani Shazali. Hakiman garin Mai'adua: Yarima Kudu, Yarima Idi, Yarima Sale, Galadima Ahmadu Abdullahi, Galadima Ahmadu Ahmadu. Wannan gari an ba shi ƙaramar hukumar mulki inda yake mulkin kansa a tsarin ƙananan hukumomi. Bayan sha'anin kasuwanci, mutanen Mai'adua suna yin wasu sana'o'in gargajiya kamar noma, kiwo, ƙira, sufuri da sauransu. Gashi kuma garin yana da manyan 'yan kasuwa da ƙanana. Har wa yau, banda shagulgulan sallar gani da suka zama ruwan dare a gaba ɗayan ƙasar Daura, mutanen garin Mai'adua suna wasan sharo da kokowa idan kaka ta yi. Amma kuma garin Mai'adua, tarihi ya nuna cewa ba a taɓa samun tashin hankali ko aukuwar wata fitina ba. Mutanen garin suna zaune lafiya cikin taimakon juna da ƙaruwar arziki. Garin Mai'adua ya samu ci gaba matuƙa musamman a lokacin Galadima Abdullahi. An gina ɗakunan shan magani da makarantar firamare. An ƙara faɗaɗa kasuwar Mai'adua a inda aka ƙara sabbin rumfuna. Kuma daga wajen kasuwar an gina sito-sito don bayarwa haya ga 'yan kasuwar. An kuma gina ofishin hakimi da kotu da masallacin Juma'a da ofishin 'yan sanda. A lokacin Galadima na yanzu, wato Galadima Ahmadu Ahmadu, an gina makarantar koyon sana'a a Mai'adua, sannan an gina makarantar sakandaren jeka-ka-dawo. Ga kuma lantarki da ruwan sha na famfo da kwalbati da hanyoyin ƙauyuka masu kyau. Aka yi aikin gayya da sauransu.
Shakka babu, tarihi shi ke bambanta da da yanzu da kuma nan gaba. Ina al'ummar Hausawan duniya masu takama da harshen Hausa,
tare da dukkanin abin da ya shafi al'adun Hausawa.
To ga dama ta samu ta yadda za ku kashe kwarkwatan idanu ta.
Ta ɓangaren abin da ya shafi duk wani daɗaɗɗen tarihi, gamayyar jaridun Katsina City News da Taskar Labarai da kuma The Links sun yi tattaki zuwa duk wani wurin tarihi da ke cikin jihar Katsina. Sun taskance muku shi a cikin bidiyo ta yadda za ku ga da da yanzu da kuma hasashen nan gaba. Domin ganewa idanuwanku wa'innan muhimman wurare, sai ku ziyarci shafukan nan namu. YouTube, Katsina City News TV. Yanar gizo, www.katsinacitynews.com. Instagram, Katsina City News. Facebook, Katsina City News. Twitter, Katsina City News. Sai kuma WhatsApp, 070 43 777779. Gargaɗi, ba mu yadda wani ya amfani da wannan bidiyon a shafinsa ba, sai da cikakken izininmu.
Ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu, Katsina City News TV, domin ganin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.